Abu na huɗu shine ɗan uwanmu Ahlus Sunna, kuma ɗaya daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna a ƙasar nan, Dr. Idris Bauchi. Babu shakka malaminmu ne kuma muna kishi shi, muna mutunta shi, amma muna son a yi magana ta gaskiya. Wai za ƙultum fa'adilu wala kana za qurba. In za ka faɗi magana, ka yi faɗi gaskiya komai kusancin mutum da kai. Abubuwan da waɗansu 'yan uwa suke yaɗawa cewa an kama shi ne saboda tauhidi, maganan nan ba gaskiya ce ba. An kama shi ne saboda ya faɗi magana wadda ke ƙumshi da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu na Ahlus Sunna sun kwatanta mai, yaƙi ya amince. 'Yan ɗariƙu sun yi mai ca, sun nuna mai ba daidai ba, shi ma ya bi ta kansu. Wannan shine dalilin da yasa aka yi. Akwai wasu dalilai da suka biyo baya, kamar rashin mutunta alƙali da kotu. An kai ka kotu, an dawo, ka zo kana karatu, ka ɗauko alƙali kana ci mai mutunci, kana cin zarafinsa, kana wulaƙanta doka. In ba dokan nan kana yin wa'azi, kana gina gida ka zauna? Abu na biyu, irin Shehu Ɗahiru Bauchi, girman shekarunsa da ƙur'anin da Allah ya bashi da tarin ilimin da Allah ya bashi, sama da shekara 50 yana karantarwa. A ce wai duk wa'azi ne in ka zo wa'azi wai za ka ce mai ra'asul jarima, wai shi ne ƙololuwar lalatattu 'yan iska, wai kuma duk wa'azi ne wannan. In ba wannan dokar ta kotu, ka isa ka zo a garin Bauchi? Shehu Ɗahiru Bauchi, 'ya'yansa da jikokinsa sun fi mutum 1000, ka zo ka zage shi a garin Bauchi? Dan Allah, in ba hukuma wannan yana yiwa? Saboda ka tsakani da Allah kuskure ne a ce wai da awace ta Ahlus Sunna ana cin mutunci mutane, ana cin zarafinsu. Wannan Ahlus Sunna ba da awarsu ce ba. Duk wanda yake wannan kuskure yake yi, kuma kowaye sai an gaya mai gaskiya. Da ƙarshe ina kira ga 'yan uwa masu wa'azi da suke yawan fitowa suna faɗan maganganu na rashin ladabi da ma tozartarwa ga shugabannin ƙungiyar Izala na ƙasa, dukkanin ɓangaren guda biyu, cewa wai sun yi muyi, sun yi shuru, sun ƙi magana an kama Malam Idris Abdulaziz. Ai Hausawa sun ce idan ɓera da sata, daudawa ma da wari. Shi Dr. Abdulaziz, waye da shugabancinsa cikin wannan ƙungiyoyin na Izala? Wa yake mutuntawa? Wa ya san girman shi? Kuma ku duk kun sani fa. Saboda haka dole ne sai sun zo su yi magana a kansa. Shi ne shugaban 'yan ba ƙungiya. Saka 'yan uwa mu ji tsoron Allah. Abubuwan da ake yi, ko hurhura kaɗai, ko arne kafuri ka gani da hurhura, in kana tarbiyya daga gidanku ya kamata ka mutunta shi. Ba wai musulmi ba, kuma Ahlus Sunna. Haka irin wannan abubuwan na rashin tarbiyya, mu ji tsoron Allah mu daina yin su. Assalamu alaikum.